Kaga an haramta maka auren iyayenku mata, wa banatukum, da ƴaƴanku wanda kuka haifa, biyu kenan ko? Duka wannan dangantaka ce ko? Sai wa banatul ukht, da ƴar wato ƴaƴan ƴan uwanku mata, su ne banatul ukht, uku kenan ko? Ko ba haka ba? Sai wa ammatukum, ko ba haka ba? Ko wa akhawatukum kenan. Wa akhawatukum su ne na uku. Wa ammatukum, wato gwaggwanninku, ƴan uwan mahaifanka, ƙanwan mahaifi ko yar mahaifi, su ne, ita ce ta nawa? Ta huɗu, ko ba haka ba? Nau'i na huɗu. Wa khalatukum, ƴan uwan mahaifiya, yan mahaifiya ko ƙanwarta, su ne biyar ko? Eh, sai na gaba, wa banatul akh, da
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙare wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan rana mai albarka, ranar Alhamis. A jiya na ce ranar Talata, ba wanda ya gyara mu, amma dai na faɗi kwanan wata daidai. Kwanan wata na ce 8 ga wata a jiya kenan, Laraba. Babu wanda ya ni na saurara abu na na gyaro. To, jiya Laraba ne, yau kuma muna Alhamis, 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da wato 26 ko ga watan biyu, shekara ta 2026, 26 a shekara ta 2026 na watan biyu. Ba don komai ba sai don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan babban masallaci mai albarka na Juma'a na Kandegar National a babban birnin Yamai, unguwar Yantala, Jamhuriyar Nijar. A wannan kuma shine darasinmu na takwas a wannan shekara. Sannan kuma muna nan cikin Suratun Nisa. Wannan shine darasinmu na 10 ko? Haka ne, na 11, ikon Allah. Wannan shine darasinmu na 11 a cikin Suratun Nisa'i. A jiya idan ba a manta ba, mun tsaya ƙarshen aya ta 22. Mun ma'alaran ma ya karanta mana aya ta 23, amma ba mu sami yin bayani a kanta ba. Insha Allah alaran ma yanzu zai karanta mana aya ta 23. Muna fata Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci da ba mu ikon karantawa daidai da fassarawa daidai da aiki da abin da yake daidai, tsare mu daga wato zamiya ta shaiɗan. Allah ya mana jagoranci. Alaramma, Allah subhanahu wataala ya ce hurrimat alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم، وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف، إن الله كان غفورا رحيما.
Barakallahu fi, masha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, hurrimat alaikum ummahatukum. An haramta muku iyayenku mata, iyayenku wanda suka haife ku an haramta ku aure su. Kun gane ko? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, kenan idan an ce an haramta muku iyayenku mata, kuma zai shiga ciki kakanninku wanda suka haifi iyayenku mata da maza gaba ɗaya, kuma haramun ne ku aure su. Allah ce wa banatu akhwatukum, da kuma ƴaƴan ƴan uwanku mata, kenan ƙanwarka ko yarka ta haifi ɗiya, bai halatta ba ka auri wannan ƴar ƙanwarka ko ƴar yarka. Kun gane ko? Wa ammatukum, haka nan haramun ne, an haramta muku auren ammominku. Ammi shine ƴar uwar mahaifinka, yar mahaifinka ko ƙanwar mahaifinka, an haramta muku auren su, su ne ammat. Wa khalatukum, haka nan an haramta muku auren ƴan uwan mahaifanku mata, su ne abin nan gwaggwanni ko ake cewa, ko kuma ƴan uwan mahaifiyarka, yar mahaifiyarka ko kuma ƙanwar mahaifiya, su ne khalat. Kun gane ko? Wa banatil akh, haka nan an haramta muku auren ƴaƴan wato ƴan uwanku maza. Kun gane ko? Wannan da aka ce wa akhwatukum ya shafi wato ƴar uwarka wacce kuke uwa ɗaya uba ɗaya, kuma ya shafi ƴar uwarka wacce kuke uba guda ko uwa ɗaya, duka waɗannan haramun ne ka aure su. Da aka ce banatu, aka ce ƴaƴansu ma, to haka nan ƴar ɗan ƙayyarka ko ƴar ƙanwarka wacce kuke uwa ɗaya ko uba ɗaya, duka haramun ne ka aure su. Kun gane ko? To haka nan Allah subhanahu wataala ce da ya ce wa banatil akh, haka nan da ƴaƴan ƴan uwanku maza, kenan ƴar wanka ko ƴar ƙaninka bai halatta ka aure ta ba. Ƙaninka wanda kuke uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya kawai, duka bai halatta ku aure su ba. Wa banatul ukht, haka nan da ƴaƴan ƴan uwanku mata, ƴar ƙanwarka, kun gane ko? Ko ƴar yakka wacce kuke uba guda kawai ko uwa ɗaya uba guda ko kuma uwa ɗaya kawai, kun gane ko? Duka bai halatta wato ku aure su ba, su ne banatul ukht. Wa ummahatukum, wa'annan iya nan gaɓar za ku ƙirga ku gani wato nau'i bakwai, kun gane ko? Waɗanda ya shafi dangantaka Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta maka su. Na farko iyaye waɗanda suka haife ku, kun gane ko? Na biyu wato banatul akhwat ko wa banatu, Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, afwan, ƴaƴanku wanda na tsatson, kun gane ko? Kaga an haramta maka auren iyayenku mata, wa banatukum da ƴaƴanku wanda kuka haifa, biyu kenan ko? Duka wannan dangantaka ce ko? Sai wa banatul ukht, da ƴar wato ƴaƴan ƴan uwanku mata, su ne banatul ukht, uku kenan ko? Ko ba haka ba? Sai wa ammatukum, ko ba haka ba? Ko wa akhawatukum kenan, wa akhawatukum su ne na uku, wa ammatukum Wato gwaggwanninku, ‘yan uwan mahaifanka, ƙanwan mahaifi ko yar mahaifi, su ne, ita ce ta nawa? Ta huɗu, ko ba haka ba? Nau'i na huɗu. Wa khalatukum, ‘yan uwan mahaifiya, yan mahaifiya ko ƙanwarta, su ne biyar ko? Eh? Sai na gaba, wa banatul akh, da ‘ya'yan ‘yan uwanka maza ko? Wa banatul ukht, da ‘ya'yan ‘yan uwanka mata, su ne bakwai, ko ba haka ba? To waɗannan su ne dangantaka. Ga su nan, dangantaka ce ta haɗa ku, ko duk iyayenku da suka haife ku ko ‘ya'yan da kuka haifa a cikin ku, bai halatta ka aure su ba. Kun gane ko? Ko kuma gwaggwanninku, ‘yan uwan mahaifinku, su ne ammatukum, ko kuma khalatukum, su ne ‘yan uwan mai mahaifiyarku, wato mata, wa'anda yar mahaifiya ko ƙanwar mahaifiya, su ne amma, khalat. Sannan kuma wa banatil akhi, ɗan ƴaƴan ɗan uwanka, ɗan uwanka maza. Kun gane ko? Haka nan wa banatil ukhti, da kuma ƴaƴan ɗan uwanka mata. Kun gane ko? Wannan su ne na dangantaka guda bakwai. Yanzu za a kawo kuma na surukuntaka guda shida. Kun gane ko? Sannan sunna ta ƙara da guda ɗaya, wato wasu daban waɗanda ba na dangantaka ba. Kun gane ko? Ko dai dalilin shayarwa ko kuma dalilin surutaka, za a zo a faɗe su. Shine Allah ya ce wa ummahatukum allati arda'nakum, da kuma iyayenku mata na shayarwa, wacce ta shayar da mutum ko da ba mahaifiyarsa ba, to ita ma haramun ne ya aure ta. Kun gane ko? Shayarwar wace iri? Malamai suka ce shayarwar nan ta zamto shayarwa ce guda biyar. A farkon musulunci da 10 ne, sai aka shafe aka sa biyar, kamar yadda yake a cikin sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ummuna Aisha ta rawaito, ta ce da haramcin da zai shiga tsakanin aure na shayarwa da guda 10 ne, daga baya sai aka soke ya dawo biyar. Kun gane ko? Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Bukhari da Muslim, yake cewa ya harimu min ar-rada'ati ma ya harimu min an-nasab, yana haramtawa abin da yake ya shafi shayarwa abin da yake haramta nasaba. Shayarwan nan ta sanya wannan mata da ta shayar da kai haramun ne ka aure ta, haka nan ƴaƴanta da yayyanta da duk waɗansu da mahaifiyarta, duka ya sa ya zamto haramun. Suka ce shayarwa ita ce shayarwa, wato yaro ya sha da ko ya sha har ya ƙoshi ya saki da kansa to ɗaya, haka wani lokaci na daban ya sha har ya saki da kansa biyu, haka nan na uku, haka nan na huɗu, haka nan na biyar. To inda ya kai wannan, kuma suka ce a lokacin da bai wuce shayarwar ba, suka ce in dai bai wuce shekara 2 ba, saboda a wannan shekarun ne shayarwar take mai amfani. Amma in ya girma, ba abincinsa ba ne ba, saboda ya girma ba zai mai amfani ba. Duk da a wannan mas'ala ce wacce take akwai saɓani a cikinta, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya halatta wa wani bawan Allah shiga gidan wata mata, sai ya sa to ta ba shi nono ya sha, to kuma da girmansa. To waɗanda suka tafi akan cewa, suka ce wannan sai dai ya zamto kususiya ce khas lahu. Kun gane ko? Shi kaɗai ne aka yi wa wannan sauƙi, kuma hukunci manzo Allah yana iya taƙaice wani, keɓantar wani da hukunci. Amma suka ce nonon da yake haramta mace ga mutum shine nonon da ya zamto in an sha shi yayi amfani. Kun gane ko? Ga wanda bai kai yaye ba, bai kai shekara 2 ba. Amma in yaro ya wuce shekara 2, da ya sha da kai ya sha, dan ya sha wannan ba zai haramta masa ya zamto ya haramta masa ya auri mace ba ko ya auri 'ya'yanta. Kun gane ko? Za mu zo dai mu ƙarin bayani daga baya, kan mu tsaya a nan. Allah ya ce wa ummahatukum allati arda'nakum, da iyayenku mata waɗanda suka shayar da ku. Kenan iyayenku mata na shayarwa, ba iyayenku ba ne na asali, amma dai su suka shayar da ku. Shayarwa kuma wacce muka ce ta kai shayarwa biyar ko, to wannan su ma an haramta muku ku aure su.
Wa akhwatukum min ar-rida'a, da kuma ƴan uwanku na shayarwa. Kun gane ko? Ƴan uwanku na shayarwa kenan, matar da ta shayar da kai, idan akwai wata kuma da ta shayar, ko da ba yarta ba, kaga na farko yarta haramun ne. Sannan duk wacce ta shayar da kai, ko ba abin nan ɗin ku ɗaya ba, ba ma ƙasar ku ɗaya ba, ba ma launin ku ɗaya ba, in dai ta shayar da ita bayan ta shayar da kai, to ta haramta maka auren wannan. Kun gane ko? Wannan abun a lokacin da ya fi yawa, shi yasa da sai ana takan tsantsan wajen aure. Kun gane ko? Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa ummahatu nisa'ikum, haka nan da iyayen matanku. Bai halatta ka auri uwar mahaifiyar, uwar matarka ba, surukarka kenan. Kun gane ko? Shi ma haramun ne mutum ya auri mahaifiyar matarsa, ko da sun rabu da matar. Kun gane ko? Bai halatta ya auri uwarta ba. Sannan Allah ce wa raba'ibukum allati fi hujurikum, da kuma ƴaƴayen da ake zuwa da su cikin ɗakunanku. Ka auri mace, sai ta taho da wata ƴa da ba taka ba, ba wacce kuka haifa da ita ba, agola ake ce mata. Kun gane ko? Su ne hala'il, jam'i ne na halila. Kun gane ko? Akwai raba'ib, jam'i ne na rabiba, agola. Kun gane ko? Agola. To wa raba'ibukum, da agoluna, haka ake cewa da jam'in Hausa, da agololi. Kun gane ko? Wato na matanku waɗanda kuka aura, wanda aka zo da su, allati fi hujurikum, waɗanda ake zuwa da su wato ɗakunanku, min nisa'ikum allati dakaltum bihinna. Ga sharadi dangane waɗanda suke na matayenku waɗanda kuka tare da su, kuka shiga, kuka bayan kun aure su kuma kuka tare da su, kuka yi ma'amala ta aure da su. Kun gane ko? Allah ya ce fa in lam takunu dakaltum bihinna, idan kun kasance ba ku shiga da su ba, to fala junaha alaikum, babu laifi a gare ku ku saki waɗannan matan da kuka aura. Mutum ne ya auri mace, an taho za a rako ta ta zo gida, kawai sai ya haɗu ga hadda yarta aka rako. Ya ce wannan ba aka ce ai ta ce ya ta ce, a to na fasa, ni yanzu yar taki nake so. To ya halatta wannan. Amma daga zarar sun tare, ya shiga da ita, to kuma uwa ya ta haramta. Kun gane ko? Amma da yar ce, ita yar daga an ɗaura aure uwa ta haramta. Kun ji bambanci? Ya daga an ɗaura aure da ita uwa ta haramta, amma uwa in an ɗaura aure da ita ya ba ta haramta har sai an tare da uwar. Mutum ne ya auri mace, sai aka zo ka ta ya ga yarta, ya ce a'a, shi ya rabu da uwar, yar yake so. Ya halatta, saboda bai shiga da wannan. Kun gane ko? To Allah subhanahu wata'ala ya ce wato fala junaha alaikum, babu laifi a gare ku idan ba ku shiga da matayen ba, kuka ga 'ya'yansu wanda ba naku ba, wanda suka zo da su a matsayin agola, sai ka ce kana so, to in baka tare da uwar ba, fala junaha alaikum, babu laifi a kanku ku auri 'ya'yan, ku bar iyayen. Allah ya ce wa halailu abna'ikum, da kuma matayen aure na 'ya'yanku. 'Ya'yanku maza suna da mata sun aura, to bai halatta ba ku wato iyayen yaran, kamar yadda a jiya muka karanta wa menene Allah subhanahu wataala ya ce a ayar da muka karanta ta ƙarshe a jiya, wala tunkihu ma nakaha aba'ukum. Kun gani? To yadda bai halatta ku auri matayen iyayenku ba, to haka nan su ma iyayen, Allah ya ce wa halailu abna'ikum, an haramta muku auren matan ƴaƴanku maza. Wane irin ƴaƴan naku maza ake nufi? Shine sai Allah ya ce min aslabikum. Kun gane ko? Wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum, da ƴaƴayen da matayen ƴaƴanku kenan, matayen aure na ƴaƴanku na sulbinku, na tsatsanku, ƴaƴa na tsatso kenan. In ba ɗanka ba ne na tsatso, ya yaro ne ka riƙe shi a gidanka, ka tarbiyyantar da shi, ko a matsayin maraya ko a matsayin wato wanda dai ka tausaya wa ka riƙe shi, sai ya auri mata ya saki, kana iya ka aure shi.
Ko yaron da ka riƙe har aka yi tabanni a farkon musulunci, kamar yadda da ake, aka zo aka hana. Kana iya ka ɗauki yaro ka sa ya zamto da sunanka zai amfani, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙe Zaid bin Thabit, ko ba haka ba? Ana ma kiran shi da Zaid bin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya so ya karya wannan, ya lalata wannan al'ada, sai ya sanya Zaidu ya auri mace, kun gane ko? Sannan kuma Allah ya sanya manzon Allah ya aure ta bayan Zaidu ya sake ta. Kullum sai Zaidu ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo matsalar matan nan, Zainab bintu Jahsh, ya ce ta yi kaza, ta yi kaza. Sai ce ka riƙe abarka, ka yi haƙuri. Kun gane ko? Annabi baya son ya rabu da ita, saboda Allah ya ce daga ya sake ta kai za ka aure ta. Kuma waye zai ɗaura auren? Allah ne zai ɗaura auren. Kuma haka ya faru. Nana Aisha take cewa da akwai wani abu da manzon Allah zai koye da wannan, saboda yayi mai nauyi. Da aka dinga kiransa da sunanka, Allah ya ce kowa yanzu a kira shi da sunan babansa, kowane irin uba ne kuwa, komai fajircin shi, komai wulaƙantarsa, a kirawo shi ka da babanka, babanka, babanka. Ba a canzawa tuwo suna, ko ya yake a karɓe shi a haka. Wannan shine addini. Shi yasa kuka ga babu wani sahabi da ya canza sunan mahaifinsa. Duk yadda ya zo haka za a kira ka da sunan mahaifinka. Haramun ne mace ta dinga amfani da sunan mijinta. Wannan kuma yana ta faruwa muna gani. A'a, kowanne kira a kira ta da sunan mahaifinta. Haka addini bai yadda da haka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama aka daina kiran Zaidu bin Muhammad, aka koma kiran shi Zaidu bin Thabit. Sannan kuma yana sakar Zainab bintu Jahash sai ya aure. Kaga to a nan Zaidu kaga ba dan tsatso ba ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda ɗaya ne na tabanni. A lokacin ana ka riƙi ɗa ka ce ka zama da sunanka zai amfani, ka yi tabannin shi, ka maida shi ɗa. Yanzu ko da za ka ɗauki ɗa ka riƙe shi, za ka riƙe shi amma da sunan mahaifinsa zai yi amfani. Kun gane ko? Ba da sunanka ba. To shi ne Allah ya ce haka nan haramun ne wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum, da iya da matayen ƴaƴanku na tsatsonku na cikinku, bai halatta ku auri wato matayen ƴaƴanku ba, ko da sun saki, kun gane ko? Ko sun mutu sun bar su, uba ya shirin auren matar ɗansa haramun ne, an haramta. Sai Allah ya ce wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf. Haka nan haramun ne ku haɗa tsakanin ya da ƙanwa lokaci guda. Ka auro ya, ka auro ƙanwa, ka haɗa su zaman kishi, wannan haramun ne. Sai dai in ya ta mutu ka auri ƙanwa, ko in ka saki ya ka auro ƙanwa in zai yi. Eh, to ka gani zai yi, halal ne dai. Sai dai abin da suke cewa ana barin halal don kunya, ko ba haka ba? Kamar yadda can aka ce an haramta muku ku auri su iyaye, aka ce an haramta su auri matayen ƴaƴansu na tsatsansu, to ai babu laifi ka auri matar tantan ɗinka, wan mahaifinka ko ƙanin mahaifinka, babu laifi. Shi ba ɗan tsatso ba ne kake a gare shi. Shi ba kuma in ka saki babu laifi ya auri matarka. To duk zai shiga cikin ana barin me, amma kuma kan wani ya aikata a tsangwame shi ba haram ba ne. Abin da za a kauce kawai maslaha, idan an yi za a yi bala'i, za a tashi hankali, sai a haƙura, amma ba don wai ya kasance haramun ba. Kun gane ko? Sai Allah subhanahu wataala ya ce to wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf, kuma haramun ne ku haɗa tsakanin ya da ƙanwa wato guri guda. To wannan shida kenan ko? Sai Allah ya ce illa ma qad salaf, sai abin da ya riga ya gabata aka yi shi a bisa rashin sani kafin aya ta zo ta hana, ko ba haka ba? To wannan Allah ya yafi. Yanzu to abin da zai zo nan gaba a cikin laifi zai zamto an aikata na haramu. To a nan sai sunna ta ƙara yannan ma ya zamto na bakwai, shine mutum ya auro yarinya, ya auro kuma gwaggwanta ko kalarta, ‘yar uwan mahaifiyarta, ya haɗa su kishi. Ka auri ɗa, sannan ka je ka nemo ‘yar uwan mahaifiyarta, ƙanwan mahaifiyarta ko yan mahaifiyarta. Kun gane ko?
Haɗa su zama guri guda. To wannan shi ma ba a yadda da shi ba. Hadisi ya zo da shi. Duka waɗannan maganganu za mu zo mu karanto su a cikin ahkam. Kun gane ko? Wannan a taƙaice ne. To Allah, mazala sallallahu alaihi wasallama wato ya hana mutum ya auri mace ya haɗa ta kishi da wato ƴar uwan mahaifinta ko ƴar uwan mahaifiyarta. Kun gane ko? Wannan sunna ta hana. Allah ya ce illa ma qad salaf, sai abin da ya gabata, wato kafin a zartar da hukuncin haramci, to shi wannan babu ne. Inna Allah, lalle Allah, kana ghafurar rahima, ya kasance mai gafara ne kuma mai jin kai ne, mai tausayi ne. Kenan duk abin da aka aikata a bisa rashin sani, sai aka gane ba daidai ba ne, sai a zo a nemi gafara Allah. Allah ghafurur rahim kuma rahiman, sannan mai tausayi ne, mai jin kai ne. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce:
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wal muhsanatu, akwafi ne akan abubuwan wa'ancan muharramat da aka haramta. Sai Allah ya ce wal muhsanatu, ay hurrimat alaikum al muhsanat. Hakanan an haramta muku auren matan aure. Mutum ya san mace tana da aure ya dinga bibiyar ta kuma sai ya aure ta. Kun sa akwai matan hatsari bai fa ɗan tashin hankali. Wallahi ka ga mace tana auren maza uku. Eh? To haramun ne. Duk wacce ta aikata haka ta aikata laifi wanda yake babba mai girma, kuma za ta je ta tun a duniya Allah sai ya wulaƙanta ta, domin ta wulaƙanta wato abin nan nasaba, domin ta cakuɗa nasaba ta wasu wato gidaje daban-daban. Ba in an haihu ba a san waye, duk da shari'a za ta ba wa mijin na farko. To haramun ne wato ku auri matayen aure. Duk mata aure, yadda za ka gane abin wanda za ka fi kawo shi a hankali, ana yi kai tsaye, mace ana sakinta ba ta yi idda ba ta je ta yi aure. Wannan shi ma aure a cikin aure ne. Mace ba ta ƙare idda ba ta je ta yi wani aure. Wata mata take tambaya wata malama cewa ita ce an sake ta daga wani gari ta tafi zuwa wani gari, a sati 2 sai ta haɗu da wani kuma sai suka yi aure. Ku ji kwama tala. To ba haka abin ya tsaya ba, kuma ta koma wancan miji da ya sake ta, ana ci gaba da mu'amala.
La hawla wala
Ga wannan yanzu bayan an haifi wajen 'ya'ya biyar, wai take wai zuwa ta fatawa bayan ta gama sheƙe ayarta. Ita wannan ita kanta malama hankalin ta ruɗe, ta ce ta tafi ta bata guri har ta gama karatu za ta shiga. To wata fatawar in ka ji ta ai sai ka ji kanka kamar ya soye. Allah ya mana tsari. To Allah subhanahu wata'ala ya haramta muku auren mataye na aure. Duk macen aure kakka sake wato ka yi mata ma magana wacce take ta nuna sha'awa ko ta nuna nema na aure, haramun ne. Har ma wacce take idda, ku duba, Allah subhanahu wata'ala ya hana a mata magana ta aure ta kai tsaye. Sai dai me? Wala junaha alaikum fima arrabtum min khitbatin nisa'i. Abinda aka sauƙaƙa cewa babu laifi ku ɗan yi jirwaye ne kamar wanka lokacin da mace take idda, kuma kana so dai ka kwashe ta, to ba a so kai mata ƙarara ka ce mata to fa in an gama fa muna nan tafe. A sai dai ka ce ka ai duk wanda ya samu mata irin ki ai ya dace, ya more. Ka dinga zuwa kana ɗan yin alheri ga ƴaƴan da aka take da su. Suka ce wai kyauta ga ɗan zawara me suka ce?
Wai uwar ake so, wai ba dan shi ake ba da. To duk da wani abu da zai baka ishara ka nuna babu laifi, fi ma arradtum, cikin abin da yake jirwaye ne kamar wanka. A dinga ce mata duk mutumin da ya samu mata irin ki ai ya dace, duka wannan jirwaye ne mai kamar wanka. Kun gane ko? Amma ka ce ƙarara to in kin gama idda ina nan ina jira, to wannan haramun ne, ko da ta gama idda ka aure ta, haramun ne a aure ta, an haramta maka aurenta. Ko kuma wanda za su ɗaura aure tana idda bata ƙare ba, shi idan aka gano aka raba auren har abada babu aure a tsakaninsu, ko su kaɗai za su yi rabuwa a duniya. Kun gane ko? To Allah ya haramta wannan, tunda har Allah ya haramta a nemi auren mace tana cikin idda, domin babu aula a yi auren kuma ma tana cikin gidan miji ba saki ya faru ba. Kaga haramci ne babba, Allah ya mana tsari.
Amin.
Allah da ya ce haramun ne ku auri matan aure, sai ya ce illa ma malakat aymanukum, sai dai abin da hannunku ta mallaka. An tafi yaƙi, kun gane ko, tsakanin kafirai da musulmai, tsakanin mushrikai da musulmai, an je yaƙi. To yanzu sai musulmai suka ci galaba akan kafirai, mushrikai sai suka ribato matan mushrikai. Yanzu da aka zo sai aka raba wato ganima, sai matar wani mushriki ta waɗo hannunka. Kun gane ko? To yanzu a nan ta zama halal gare ka. Abu ɗaya za ka tsaya shine ka bari ta yi istibra'i, jini guda. In ta yi idda guda, to yanzu ya halatta wannan mallakar da kai mata shine auren nata, ya halatta tunda a matsayin baiwa take. Kun gane ko? Yanzu shi kenan ita wannan yanzu kafircin nan namijinta ya katse igiyarsa, kai kuma yanzu da aka ribato aka baka, ya halatta maka ka yi mu'amala da ita ta tsakanin namiji da mace. Kun gane ko? Ta zama mallakinka a matsayin baiwa, kuma ba wani ɗaurin aure za a yi ba, a'a, kawai wannan istibra. Ku duba musulunci don ya kare haƙƙi na wani jini kai ya shiga gidan wani. Wannan iddar da za ta yi jini ɗayan fa don ya nuna cewa ba ta da cikin wancan mijin. Shi ne aka ce to illa ma malakat aymanukum, sai dai abin da hannunku ta mallaka kenan. An je yaƙi an kwato matan mushrikai da kafirai. To yanzu idan aka raba kaso aka baka cikin matan mushrikai da kafirai, kawai abu ɗaya za ta yi, shine za ta yi jini guda, sai ka ci gaba da abin da ka so na mu'amala tsakanin namiji da mace da ita. To in ba ta haka ba, bai halatta ba ka nemi matar aure, wato a halin wai ko ka ɗaura aure da ita, wannan bai halatta ba, sai dai ta wannan hanya. Sai Allah ya ce kitaballahi alaikum, wannan hukuncin Allah ne wanda ya wajabta a kan duk abin da aka ambata na haramun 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 ne. Kun gane ko? Da aka haramta muku, to ai kataballahu alaikum, kitabullahi alaikum, ai kataballahu alaikum, Allah ya wajabta hakan akan ku, dole ku yi hakan. Kun gane ko? Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, to an halatta muku duk abin da ba wannan ba. Kun ga waɗannan lissafin, bakwai ga bakwai nawa? 14. Ga kuma na biyar shine matan aure, 15 kenan ko? Eh, in lissafin ya tafi daidai 15 kenan. Bakwai ga bakwai 14 ko? Ga kuma wal muhsanatu minan nisa'i ko illa ma malakat. Kaga in ka hada 15, to nau'in mata 15 ɗin nan haramun ne ku aure su. Kenan da Allah ya ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, yana nuna bayan waɗannan 15 ɗin duka wacce ka gani in dai bata shiga cikin 15 ɗin nan ba, ya halatta ka je ka aure ta. Shi yasa duk abin da kaga musulunci ya hana maka, to in ka koma abin da kuma ya halatta maka ya fi yawa, ko ba haka ba? Yanzu da Allah ya ce ka a sha giya, yanzu ka irga abubuwan da aka haramta ka a sha guda nawa ne, za ka iya irge su ko? Amma waɗanda aka ce a sha kuma fa aka bar su a buɗe, za ka iya irga su? Naman dabbobin da aka ce ka a ci, za ka iya riƙe su ko? Amma waɗanda aka ce ka ci suna da yawa ko ba su da yawa?
Suna da yawa.
To kaga rahama wanda yake nuna Rahama ta Ubangiji. Shi yasa a ƙarshen aya za ku ganin ma Allah ba a waccan a nan gurin da ya ce inna Allah kana ghafurur rahima a waccan. To haka za ka ga gafara ta Allah da rahama ta Allah. Abubuwan da zai hana maka ba su da yawa in an kwatanta da abubuwan da zai baka dama a kansu. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce wato uhilla lakum ma wara'a zalikum an tabtagu bi amwalikum. Kenan an halatta muku abin da ba wannan ba ku nema da dukiyarku. Kun gane ko? Ku nema ai auren su da dukiyarku. Da aka ce bi amwalikum, ku nema da dukiyarku, ana nufin ishara ake maka zuwa ga mai sadaki. Idan bai halatta ba ka auri mace babu sadaki, ko ba a ambace shi ba, to za a ce to jama'a, an ɗaura auren wane da wance, ku shaida a bisa sadakin da ba a ambace shi ba. Shine nikahu tafwid. Kun gane ko? Aure na wanda aka jinkirta haɗin sadakin, amma dai an san akwai sadakin. Suka ce to irin wannan ko da rabuwa ta zo, abin da za a kaddara mata sadakinta a lokacin da aka yi auren, nawa ake bawa wacce take da kimarta? Kun gane ko? Sai a yi sadaqul misli suke ce masa. Kenan sadaki na wacce take a matsayinta, sai a gani lokacin da aka aure ta wataƙil ta yi karatun addini, kun gane ko? Tana da ƙima kaza, to sadakin wannan mata irin ta a wannan lokacin kaza ne, to sai a ɗebo wannan sadakin a bata kayanta. Kun gane ko? To shine Allah subhanahu wataala ce an halatta muku abin da yake wato ba waɗancan mata ba, in kun yi nufin ku nema bi amwalikum, da dukiyarku kenan, don ku ba da sadaki ku aura kenan. Amma da sharaɗi, Allah ya ce muhsinina, watan da suke kamammu, waɗanda kun yi nufin ku aure su ne muhsinina, don ku aure su ba don ku yi fasikanci da su ba, ba don ku ba su kuɗi. Ka kan wayansu ‘yan tawili, kun san ko Qur'ani fa ana mai tawili. Sai wani ya zo ya ce maka Allah ma ya ce ai masu sallah ma bone ya ci su, fa wailul lil musallin, ya tsaya nan ya tsayinsa, amma bai karasa ba. To a nan ma da Allah ya ce uhilla lakum ma wara'a zalikum an tabtagu bi amwalikum, kaga wani mugu sai ya tsaya iya nan, sai ya ce an halatta muku waɗanda ba waɗannan nau'i na mata ba ku ba da dukiyarku, ku neme su ta hanyar ba da dukiya. Idan sai ya ce in ya ga wata ta mai a hanya sai ya biya ta, ya je ya lalata da ita. To shi yasa malam mai Jalalain ne ya ce ai mutazawwijin dan aure kenan ku suka yi muku, kuka sun burge ku, ku ba su dukiya dan yin aure, dan a kulla muku aure, ba dan ku fasikanci ba. Kun gane ko? Allah ya ce ghaira musafihina, su kuma matan ghaira musafihina, ba mazinata ba. Kenan ana son mutum in ya tashi neman aure ya nemi ta gari, ta ƙwarai, saboda ya samu 'ya'ya na gari. Kun gane ko? Duk da cewa idan mutum ya yi fasikanci ya tuba, ba a cewa ba za a aure shi ba. Ba za a ce ba za a auri fasika ba. Amma dai mafi kyawu Allah yana zaɓa ma abin da na ƙwarai ne. Kun gane? Gaira musafi, musamman in tana halin shakiyancinta, tana shigantakarta, kaga sai a rabu da ita ta je ta ci kanta. To gaira musafihin, ba suna mazinata ba. Sai Allah ya ce famastamta'tum. Kun gane ko? Famastamta'tum bihi minhunna. Kenan Allah subhanahu wataala ya ce to da wannan ne kuna iya ku ji daɗi da su bayan kun ba da sadaki, wato kun an ɗaura muku aure sai kuka tare da su. To famastamta'tum bihi minhunna, duk wacce kuka ji daɗi da ita ta wannan hanya ta halal daga cikin irin waɗannan mata, kun gane ko? Ta hanyar mu'amala ta aure, ta hanyar saduwa, fa'atuhunna ujurahunna, to ku fa ba su sadakinsu wanda aka ɗora muku, kar ku riƙe musu sadaki ku ƙi biya. Farida shine fa'atuhunna ujurahunna, sai kuka ba su sadakinsu wanda yake na wajibi, na farilla. To kuma wala junaha alaikum fima taradaitum bihi, ko kuma babu laifi cikin abin da kuka so a ranku.
Na ƙara musu na sadaki. Bayan ka auri mace, yawwa, min ba'dil farida ba, bayan ka auri mace ka biya ta sadakinta, bayan sati 2, sati 1, sati 3, wato ka ji daɗin zama da ita, ka ce a'a, wannan haka ma take, ai ya kamata sadakin da na ba da na farko ma ai kamar yayi kaɗan. In da jaka 100 ka baya, ka ce kai, bari in ƙara wata ɗarin ma. To shine wala junaha alaikum, babu laifi a gare ku, fima taradaitum, cikin abin da kuka yarda ku ma'aurata, bihi min ba'dil farida, bayan farilla na sadaki wanda yake wajibi ku bayar. Da 100 ne ka biya ta, to yanzu da ka aure ta sai ka ga mai biyayya ce, sai ka ga mutuniyar kirki ce, sai ka ga wannan mata ce ta ƙwarai, kwalitinta ya ƙara a wajenka, ko ba haka ba? To babu laifi kuma ka ce ga wani abu ma ki ƙara a sadakin, na ma ƙara miki sadaki, shi babu laifi. Shine wala junaha alaikum, babu laifi a gare ku, fima taradaitum, cikin abin da kuka yarda, bihi, da shi, min ba'dil farida, bayan sadaki na farilla na dole. Kenan ku daɗa musu wani sadakin, ku yi musu ƙari akan abin da kuka ba da na wannan sadaki, to babu laifi shi ma haka, wato ku yaka kyautatawa ce.
Na'am.
Inna Allah, lalle Allah, kana aliman, ya kasance masani ne dangane da sha'anin bayansa, hakiman, kuma mai hikima ne, gwani ne da ya tsara waɗannan hukunce-hukunce daki-daki, wanda duk ya karanta su zai ji zuciyarsa ta samu nutsuwa, zai ga lalle an kare mutuncin mata, an kula da haƙoƙinsu, wato kuma ba a yi musu abin da yake takurawa ba ne ba, wato an mutunta su, an bi wato hanyar da za a kare mutuncinsu da mutuncin al'umma gabaki ɗaya. Lalle Allah gwani ne dangane da wannan hukunci da ya zana mana. Sai Allah ya ce:
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات، والله أعلم بإيمانكم، بعضكم من بعض، فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف، محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان، فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب، ذلك لمن خشي العنت منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم.
Na'am, kafin mu je wannan aya da Allah ya karanta mana, da da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, fa in lam takunu dakaltum bihinna fala junaha alaikum. Mu dan koma kaɗan dan kan wani ya masa iskali. Da Allah ya ce, wato ya haramta muku ‘'ya'yan matanku waɗanda kuka aura, waɗanda aka zo da su su shiga, wato aka shiga da su ɗakin matan da kuka tare da su ko? Allah ya ce, to ya haramta muku ‘ya'yansu, agola kenan, su ne hala'il ko agololi, kamar yadda Allah ya ce. To, sai malam ya ce, idan aka ce, wato idan aka ce Allah da Allah ya ce wa raba'ibukum allati fi hujurikum, quyida tahrimu bi qawli rabiba fi hujur zawj umma. An kayyade haramci na auren mata waɗanda aka shiga da iyayensu, aka tafi da su ɗaki, wato uwarsu ko ɗakin mijin da uwarsu ta aura. Shine aka ce, tunda an ce allati fi hujurikum ko allati fi hujurikum, waɗanda aka shiga da su gidajen ku ko ɗakunan.
Kenan. To yanzu wacce da aka auri uwarta ba a tafi da ita gidan mijin uwar ba, shin ita ya halatta a je a auro ta? Kun gane abin da ake nufi? Mutum ne ya auri mace, tana da ya budurwa. To Allah ya ce ya haramta masa auren wannan ‘yar wacce uwarta aka shiga da ita gidan mijin uwarta. Kun gane ko? Ita aka ta to ƙaidin da aka yi cewa wacce aka shige da aka yi allati fi hujurikum, wadda suke a ɗakunan ku. To yanzu idan uwar tana da 'ya'ya mata ba ta zo da su gidan miji ba kuma ya tare da ita, shin ya halatta ya auro 'yarta? Kun gane abin da ake nufi? Yanzu ita wannan ba a zo da ita ɗaki ba, tana can gidan kakanninta. Kun gane ko? To wannan shine ce qayyida tahrimi bi kaunin rabiba fi hujr ummu zawj umma wal hurmatu thabitatun mutlaqan. Ita ko haramci ya zo ne a sake ba ƙaidi. Kun gane ko? Wa illam takun fi hujrihi, ko da bata kasance a ɗakin wato mijin uwarta ba, ba a zo da ita ba, haramci yana nan. To ya aka yi Allah ya ce haka? Inna amsar da za mu ba da, akhraja zalika mukhrij al'adata wal ghalib. An fitar da wannan hukunci ne saboda yadda al'ada take gudana. Yawanci idan mace ta yi aure tana tafiya da 'ya'yanta agola gidan miji, ko ba haka ba? To shi yasa Allah ya yi mu'amala kamar yadda dai jiya muka karanto, ko ba haka ba? Ana yi muku magana da abin da yake faruwa al'ada. Ya an saba galibi mace in ta yi aure tana tafiya da ƴarta ko ɗanta gidan mijin da ta aura. Kun gane ko? To shi yasa Allah ya faɗa, ba wai ana nufin wacce ba a je gidan mijin da ita ba ita ana iya auro ta. Kun gane ko? Wannan saboda mu kiyaye, saboda masu shubaha. Yasa Allah ya ce fa in lam takunu dakaltum fihinna fala junaha alaikum. Kenan wal ghalibu la makhraj ash-shart wal qayd. Galibi aka yi amfani da shi, kuma galibi baya fitar da sharadi da kuma qaidi, baya amfani a ana nufin abin da waƙi yake faruwa yau da gobe. Kun gane ko? Sannan sai da Allah ya ce min nisa'ikum allati dakaltum bihinna, thumma qala fi akhir al-aya wa halaila wa mene wa uhilla lakum ma wara'a zalikum. Da Allah ya ce wato da ƴaƴaye matan ku da kuka aura waɗanda suka shiga da su, a ƙarshe kuma sai zo ya ce kuma an halatta muku abin da yake ba wannan ba, bayan an lissafo su sai ce alima min majmu'i zalika anna ar-rabibata la tuhramu idza lam yadkhul bi ummiha. An san cewa ita rabiba ba a haramta ta sai dole ne an shiga da uwarta. Kun gane ko? To famal fa'ida fi qawlihi, menene fa'idar faɗin Allah madaukakin sarki fa in lam takunu da kaltum bihinna fala junaha alaikum? Sai malai ce al fa'ida an la yatawahhamu anna al qaida dukulu kharaja makhraj al 'adati wal ghalib la makhraj al shart kama fil hujr. Kenan ita ce dai magana yake ta maimaita ta dan kan wani yayi wahali ya ce wai wacce ba a shiga da ita ba to ita yana halatta a auro ta. A'a, shi yasa Allah ya yi bayani dan a fitar da magana. Kenan har wacce ba a zo da ita kawo uwarta ba gidan mijin babarta, to ita ma bai halatta mijin uwarta in ya riga ya tare da ita ya zo ya aure ta. Kawai abu ɗaya zai sa ya iya auren su kamar yadda muka gabatar shine bayan ya auri uwar bai tare da uwar ba, yana iya rabuwa da uwar ya nemi auren ƴar. Wasu malamai suka ce me yasa uwa ana iya rabuwa da ita in ba a tare da ita ba a aure ya, amma ya daga mujarradin aure ta ko ba a tare da ita ba a iya a rabu da ita a aure ta? Suka ce a nan kuma tausayin nan na uwa yana amfani a ko'ina. Uwa tana iya haƙuri idan aka rabu da ita a aure ta, amma ya ba ta iya haƙuri a haƙura da ita a auri mahaifiyarta. Shi yasa ita daga an ɗaura kawai shi ke. Kun gane ko? To shi ne sai Allah subhanahu wata'ala ya ce a aya, Allah ya ce wa man lam yastati minkum qawlan, duk wanda bai samu iko ba ko wadata daga cikin ku ku mazaje, Da ake magana da ku, wanda bai samu wadata, ƙauran suka ce ginan, wato wanda bai da ikon, bai da kuɗin auren ƴa, kun gane ko? Sai dai kuɗinsa ba ya iya ya auri ƴa mai ƴanci, kun gane ko? Sai dai baiwa. To shi ne Allah yake cewa ya kawo sauƙi, wa man lam yastati minkum qawlan, duk wanda bai cikin ku, duk wanda bai samu iko, wadata da zai iya an yanki hal muhsanati, ya auri ƴaƴa. Al muhsanat a nan kun ga al ahrar, ƴaƴa mata, ƴaƴa masu ƴanci ba bayi ba. Shi yasa Qur'ani dole sai ka bi fassara ta malamai magabata, domin kalmar muhsina tana zuwa da ma'anoni da yawa. Kun ga a nan farko da muka ce wal muhsanat, kaga ba mu ce kamammu ba, sai muka ce mata ma'aurata. To a nan muhsana kuma tana nufin ɗa ba baiwa ba, kun gane ko? A wani wajen kuma muhsana tana nufin wacce take kaman ma ba ta zina. Shine muka karanta muhsinina ghayr musafi ni ghayr musafihat ko musafihin, afwan. Kun gane ko? Kenan a can kuma gyaran da zan yi, da Allah ya ce su maza suna muhsinina, kun gane ko? Suna masu neman su don su aure su. Sannan kuma gaira musafihina yana koma kan mazan ne, ba suna mazinata ba. Duka akan mazan suke. Ɗazu na ce wato gaira musafihina su matan ba mazinata, a'a, mazan da ake magana. Muhsinina suna masu neman su don su aure su, kun gane ko? Gaira musafihina, sannan ba suna son su aure su don zina ba, ko kuma su mu'amala da su don zina ba. Nan duka tana magana ne akan maza. Kenan mazan muhsinina suna masu son su aure su, gaira musafihina ba suna son su yi zina da su ba. Duka akan maza take, saɓanin abin da na faɗa ɗazu, kun gane ko? Duka tana magana akan wato maza ne. Muhsinina gaira musafihin, kenan suna masu son masu aure, ba masu son su yi zina da waɗannan matan ba. To shine a nan da Allah ya ce wa man lam yastati minkum qawlan, cikin ku duk wanda bai samu iko ba ko bai samu wadata an yanki hal muhsanati ba, ya auri ƴaƴa ba bayi ba cikin mata almu'minat, waɗanda suke muminai, kun gane ko? To in bai samu ikon wannan ba, fa mimma malakat aymanukum, babu laifi ya auri abin da hannunku ya mallaka. Kaga baiwa gidan wane, inda baka da ikon auren ya ɗiya saboda kuɗinka bai kai ba, tunda baiwa da ɗa ba ɗaya ba ne ba wajen aurensu. A wancan lokaci nake fa bayani, da yanzu kakka ga wasu suka ce musu bayi, yanzu babu wasu bayi sai bayan Allah, inda yaushe rabon da aje a yaƙi na musulunci, kun gane ko? Babu wasu bayi sai bayan Allah. To duk wanda bai samu ikon ya auri ɗa ba, ba baiwa ba, to fa mimma malakat aymanukum, babu laifi cikin abin da hannunku suka mallaka na bayi. Kaga baiwa a gidan wane, sai ka je ka nemi aurenta, kun gane ko? Babu laifi. Min fatayatikum almu'minat, cikin mataye bayi na mu'minai, kun gane ko? Su ma din sai aka ce mu'minai, ba kowace iri baiwa ba, ba kuma ballagaza ba ko wacce take ba ta kame kanta ba, a'a, mumina. Sai Allah subhanahu wataala ce wallahu a'lamu bi imanikum, Allah ya sani, Allah shine mafi sani dangane da imaninku, abin da ke cikin zukatanku. Kun yi nufi ne ku auri baiwa saboda jin daɗi kawai, ko kun yi nufin ku auri baiwan ne don ku kare mutuncin ku, kan ku je ku yi zina? Mutum ne yana son aure, gashi in bai yi auren nan ba zai iya faɗa ma wazina, kun gane ko? Sai ya kame, sai ce duk da haka da yayi tsoron Allah, yana tsoron dai kai ya faɗa halaka ta zina, bari ko da baiwa ce je ya aura, ita ce ta rangwame na kuɗin aure. To sai ya je ya aure ta. To Allah ya san da wannan wanda ya yi ƙoƙari ya haka. Wallahu a'lamu bi imanikum, Allah shine mafi sani dangane da abin da kuke kudirce na imani na tsoron Allah, kun gane ko? Allah ya ce ba'dukum min ba'd, sashinku wato zuwa ga sashi, ku mu'minai ɗan uwa ne, daidai kuke a imani, kun gane ko? Ko da wannan macen da kake ganin zaka aura baiwa ce, to in mumina ce ba, In dai baka fita imani ba, to daidai kuke a gurin Allah. Domin fifiko a gurin Allah, inna akramakum indallahi atqakum, shine ba'dukum min ba'd, ay antum wa hunna sawa'un fid din. Ku da su mu'minan nan na bayi na mata daidai kuke a gurin Allah in dai imanin ku yayi daidai. Za ma su iya fin ku a gurin Allah in imanin su ya fi mai ƙarfi. Kun gane ko? Kenan a nan ba a magana wajen fifiko in dai akwai imani, wanda ya fi wani imani da tsoron Allah shine zai fi wani a gurin Allah. Fankihuhunna, to yanzu Allah ya muku izini, irin waɗannan matan bayi ku je ku aure su, amma ne da sharaɗi bi izni ahalihinna, da izinin masu gidajensu, da izinin shugabanninsu. Sai ka zo ka ce, malam wane, na ga baiwarka wance, ko ka ce na ga yarinyar ka wance a matsayin baiwa, kun gane ko? Ina buƙatar kai min izini in aure ta. To a nan gurin sai shi ya duba, in yana da niyya ya bashi. Sannan kuma daga wancan ya aura fa, wancan bawan ba wancan mai gidan nata fa ya bar mu'amala da ita. Sai dai abu ɗaya ne kai ka san ka sai ma kanka, duk ƴaƴan da ka haifa fa bayan wancan ne, nashi ne, bayinsa ne, saboda duk abin da ta mallaka nasa ne. Ka san ƴaƴanka bayi ne, kun gane ko? To shi ne ka san in ba larura ba to a bar wannan, ko ba haka ba, shi yafi. Na to fankihuhunna bi izni ahlihinna, kun gane ko? Wa atuhunna ujurahunna, duk da haka, duk da cewa bayi ne, to ku ba su sadakin su, ba su sadakin su. Malam ya ce ya aka ce a nan a ba su.